الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Talata ne da ya daidai da daren 23 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 25 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na uku daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sunna, wallafar al'imamu Muhyi Sunna Alhafiz Abu Muhammad Al-Husayn ibn Mas'ud ibn Muhammadin Al-Farra Al-Baghawi. Allah maɗaukakin sarki gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Mun fara karanta muƙaddimar Al'imam Al-Baghawi a karatuttuka guda biyu da suka gabata. A yau za mu ɗauko daga inda Al'imam Al-Baghawi yake cewa: wal qasdu bi hadha jam'i, manufar da ta sa na tattara wannan littafin, ma'a wuqu'il kifayati bima amiluhu, tare da cewa ayyukan da malaman baya da malaman farko suka aikata akwai wadatuwa a ciki, wa husulil ghuniyati fi ma fa'alu, sannan kuma ayyukan da suka aikatar an samu wadatuwa a cikinsu. Wato abin da wannan magana take nufi shine, manufar da ta sa ya rubuta wannan littafi ita ce al-iqtida'u bi af'alihim, ƙoƙarin kwaikwayon ayyukansu, walintizamu fi silkin, da kuma ƙoƙarin shiga cikin wata ko wani tsari. To abin da nan nake so ka natsu da kyau, domin yana daga cikin kuskuren da ke faruwa a ƙasashenmu, galibin an zo karatu ana tsallake muƙaddimar littafin ne. Wannan sharri ne a cikin karantarwa. A karanta a ji daga mai littafin wacce manufar ta sa ya rubuta littafin, kuma me yake so ya cimma. Abin da yake cewa, abin da ya sa ya biya tattara wannan littafi shine ƙoƙarin kwaikwayon ayyukan malamai. Amma kuma sai sauri ya ce maka tare da cewa rubuce-rubucen da malamai suka yi akwai wadatarwa a ciki, akwai kuma gamsarwa, amma shi dai dalilin shi shine na farko al-iqtida'u bi af'alihim, ƙoƙarin kwaikwayon ayyukansu, walintizamu fi silkin, da kuma ƙoƙarin shiga cikin wani layi, ahadu tarafaihi muttasilun bi sadrin nubuwa, wato ɗaya daga cikin waɗannan layi da yake da ɓangarori guda biyu yana manne da ainihin farkon zamanin annabta. Wato nan Bagawi ya ne maka isharar cewa zai rubuta littafi ne mai isnadi, wanda shi ma zai shiga cikin isnadin manyan malamai waɗanda suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kenan isnadi yana da gefe biyu. Gefen farko shine ɓangaren inda Annabi yake, sai kuma ɓangaren inda sauran masu riwaya tun daga sahabbai, tabi'ai, har zuwa waɗanda suke sakawa a cikin littafansu. To kaga in shi ma ya ruwaito wani hadisi da isnadi, to ya shiga ɗaya daga cikin geffa biyu na hadisin, gefen annabta da gefen malamai. To ya shiga gefen malanta wanda yake da alaƙa da farkon zamanin annabta. Kaji manufar shi ta farko. Ta biyu, waddukhuli fi gimari qaumin, da kuma shiga cikin gayya ko cikin wata tawaga ta wasu jama'a, jaddu fi iqamati din, waɗanda suka zage wajen tsayar da addini. Kaji manufar shi ta huɗu. Wajtahadu fi ihya'is sunna, jama'ar da suka yi ƙwazo wajen raya sunna. Shugufan bihim, na yi haka ne domin ƙaunar da nake musu, wa hubban li tariqatihim, da kuma son da nake wa hanyarsu. Wa in qasartu fil amal, ko da ike na gaza game da aiki, an mablaghi sa'ihim, in kai irin ƙwazansu a aikace na gaza, ba zan iya kaiwa irin ƙwazansu ba, amma dai saboda son su da nake da ƙaunarsu da nake, To sai na ainihin wato saka kaina a cikin layin da su ma suke ciki, tam'an fi maw'udillahi subhanahu wa ta'ala ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda ina sa rai, ina tsammanin in samu shiga cikin alkawarin Allah mai tsarki da ɗaukaka wanda ya yi a bisa harshen annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, annal mar'a ma'a man ahabba, da annabi ya ce mutum yana tare da waɗanda yake so. Wannan hadisi, kamar yadda muka gabatar, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, hakanan al'imamu Ahmad. Jama'a, ku tattara waɗannan dalilan da Imamul Bagawi ya faɗi ko? To sai ku tara su, su ne ɓangare na farko, sai dai su ɗin kuma sun kasu daban-daban ne. Wato kenan yana son ya kwaikwayi aikin wasu malamai, ya raya sunna annabi, ya taimaka wa addinin Allah, sannan kuma shi ma ya samu daraja ta cewa ya shiga cikin wasu tawaga waɗanda sun ruwaici hadisi kuma sun taimaka a addini. To kaga waɗannan gutsatsarin dalilan ko, to ka tara su gefe guda. Ka ji abin da ya sa ya aikin rubuta wannan littafi. Dalili na gefe na biyu kuma sai ya ce, wali anni ra'aitu a'lamad dini adat ila durus. Sannan kuma duk na ga wasu gimshiƙai na addini sun koma sun rugurguje, sun shafe. Wa ghalaba ala ahli zamani hawan nufus. Mutanen wannan zamanin nawa son zuciyoyi ya yi galaba a kansu. Falam yabqa min addini illa rasul. Ba abin da ya rage kan game da addini a wannan zamanin sai rubutu kawai, sai zane kawai, sai tutoci kawai, sai alamomi, sai adireshi, amma addini a aikace ba abin da ya rage a wannan zamanin. Wannan magana ce nake cewa za mu zo mu karanta sharhinta insha Allahu ta'ala daga cikin littafin Profesa Muhammad Matar Zahrani, Allah ya gafarta mishi. Za ku ji gaskiyar maganar. A lokacin ba inda ake magana addini, gaba ɗaya an rugurguza addini. 'Yan Shi'a sun riƙe duniya gaba ɗaya, kashe malamai suke, ƙona littattafai suke, rusa makarantu da masallatai suke ta yi. Saboda haka addini ya koma ya shafe, ba abin da ya rage ga addini illar rasu, sai dai kawai inda aka rubuta sunan shi sai a ce akwai wani addini Musulunci. Amma hatta sallolin Juma'a, salawatul khams, duk wani inda ake alheri gaba ɗaya sun rufe gaba ɗaya. Ina fata an gane. Wala min ilmi illa rasm. Sannan ilimi kuma ba abin da ya rage illa ism. Wala min ilmi illa lism. Addini kuma, wato ilimi kuma, ba abin da ya rage sai kawai suna, sai dai ka ji an ce malam wane ko ilimi kaza, amma ba za ka ga malami ba, ba za ka ga ilimi ba, babu magana karantarwa. Bagawi yana suranta zamanin shi ne, ce hatta tasawwara al-batil inda akthari ahli zaman bi suratil haqq, har sai da ƙarya da barna ta juye a wurin mafi yawancin mutanen zamanin, ta bayyana da surar ita ce gaskiya. Sarki ne tun yana cewa kanshi shi annabi ne, fadawa da malamai suna tabbatarwa, har ya dawo yana cewa shi Allah ne, kuma fadawa da malaman shi duk suna jawo ayoyi, har ana taso ƙeyar wasu malamai. Su waɗannan malaman fada suna ainihin lallashi, suna nuna wa waɗancan malamai cewa su gamsu cewa wannan sarkin Allah ne, kuma duk da sunan malanta. Kaga malami da yake tabbatar da Allah ɗaya ne, kuma ya zo yana tabbatar da cewa wani sarki shine Allah. To kun ga sharri ya faru, barna ta juye ta zama gaskiya. Sannan kuma wal jahlu bi suratil ilm, jahilci kuma ya juye ya zama sura ta ilimi. Shine waɗanda suke jahilai daƙiƙai su aka ɗauka aka mayar malamai, malamai kuma duk an bi an kakkashe su. Haka wannan zamani yake, ina fata an gane. Wa zahara fihim tahqiqu qaulir rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya zama tabbatar da maganar manzon Allah ta bayyana a kan mutanen wannan zamani, cewa da annabi ya inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah baya ɗauke ilimi ya fusge shi lokaci guda daga cikin bayin shi, walakin yaqbidu al-ilma bi qabd al-ulama, sai dai Allah yana danƙe ilimi ne daga cikin bayi Ta hanyar karɓe malamai. Hatta idza lam yubqi aliman, har a waye gari babu sauran malami a gari, ko babu sauran malami a anguwa, ko babu sauran malami a cikin ƙungiya kaza, ko a cikin tafiya kaza babu sauran malami. Ittakhadha nasu ru'usan juhalan, sai mutane sai su ɗauki shugabanni waɗanda suke jahilai ne. Fasu'ilu, sai a rinka waɗannan jahilan shugabanni tambaya ta addini. Fa'aftau bi ghairi ilmin, sai su rinka yin fatawa ba tare da ilimi ba. Fadallu, sai ya zama su sun ɓata kenan. Wa adallu, kuma ya zama su suna ɓatarwa. Wannan hadisi, kamar yadda ka ji shi, Bukhari da Muslim suka fitar da shi, kuma sahihin hadisi ne. Bagawi ya ce, walamma kana al'amru ala ma wasaftuhu laka, da ya zama al'amarin kamar yadda ka ji na siffanta maka, ya kai mai karatu da saurare, zamani ya rikice, an mai da gaba baya, baya ta koma gaba, malamai an hallaka su, an ɗibi jahilai an shugabantar da su, an manta da bautar Allah, an koma ana maguzanci da kafirci gabas da yamma na duniya. Aradtu an ujaddida li amril ilmi zikran, shine na nufi in sabunta ambaton al'amarin ilimi. Allahu akbar! Ma'ana al'amarin ilimi wanda a zamanin Annabi da sahabbai ko ina ka je za ka ji ana magana ilimi. Sakamakon gwamnatoci na kafirci da 'yan Shi'a suka kafa, Ubaidawansu da Buhaiwawansu, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina ya zama sun bi sun kashe al'amarin ilimi. To shine ni kuma na nufi in sabunta al'amarin ilimi. Don haka kun ji, wannan yana daga cikin aiki na 'yan da'awar salafiya. Kai malamin sunna, kai da kake tafiya a tafarkin salaf, lokacin da kaga cewa duniya ta ƙara rikicewa, to ba za ka bi su ba ne sai ku rikice tare, ba za ka narke a cikin neman duniya ne tare da su ba. A'a, kai kuma a lokacin sai ka ƙara ƙwazo wajen jaddada al'amarin ilimi, wajen sabunta al'amarin ilimi. Abin da ake yi kenan, jama'a. A daidai lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama suka ƙare, malaman farko daga cikin waɗanda suka gabata, Allah ya ɗauki sarauta ya danka a hannun su Umar ibn Abdulaziz, Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Umar ɗan Abdulaziz tabi'i ne, malami ne, amma kuma sai Allah Maɗaukakin sarki cikin iyawashi sai ba shi sarauta ta khilafa. Sai ga cewa to abin da zai yi, sakamakon rasuwar sahabbai, to ilimi ya naƙasa. Don haka shi ya fara fito da gasa ta rubuce-rubuce, sai ce duk malamin da ya rubuta mini hadisai guda 1000 daga cikin waɗanda ya ruwaito a cikin kwanaki kaza, masana suka zauna suka yi aikin tacewa da tantancewa, to ni kuma zan yi wa malamin nan kaza, zan ba shi daraja kaza, zan ba shi dukiya kaza. Duk wanda ya rubuta littafi akan tafsiri kaza, littafi akan fiqhu kaza, littafi akan kaza. Wannan harkar haka ake yin ta. Saboda haka ina kira zuwa ga 'yan uwana malaman Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Ilimi a wannan zamanin, a wannan nahiyar tamu da ake kira Najeriya ko yammacin Afirka ko Afirka gaba ɗaya, ilimi ya mutu. Idan ku malamai kuka biye yawon neman kwangila da yawon neman dukiya da yawon neman tara suna da sauransu, kun kashe ilimi. Ka je ka duba ka gani yadda kake yawo, yau kana gari kaza, gobe kana gari kaza, haka kake karantawa anguwarku? Ɗaliban anguwarku sun san cewa kai malami ne? Matasan garinku sun san da malantarka? Kana karantar da ɗalibanka guda nawa ne a garinku? Ka tsaya ka duba ka gani. Can da kake yawo, wa'azi kake musu, ko kana saka littattafai ne kana karantar da su yadda ranar da ba ka za su iya ci gaba da wannan aikin da kake zuwa kake musu? Ku kiyaye da sanin cewa ana yin wa'azi ne domin a tunasar, amma wa'azi ba shine asalin madogarar ilmantar da addini ba. Aikin malami shine buɗe littafi ya karantar da ɗalibai minal jildati ilal jilda. Yana zaune a gida ne? Malami ya yi tafiya ne? Jama'a, akwai malamai waɗanda suke tafiya aikin hajji da umara, Wallahi al'azimi, don su haɗu da ɗaliban ilimi na duniya kawai su zauna su karantar da su. Daga ciki akwai babban malamin duniya, Professor Nasir Gifari. Malami ne, yau kusan shekarar shi 82 a duniya jama'a. Motoci zai ciko da littattafai jama'a, sai taho Madina farko-farkon aikin hajji. 'Ya'yan shi su tuƙo shi cikin mota da almajiran shi, ya zo ya samu wata makaranta ko wani masallaci kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya aiko almajiran shi, 'ya'yan shi da bayan Allah matasa, sai su taho masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In sa ganka sai su ce, "Ɗalibin ilimi ne kai?" "Eh." "To malaminmu ya zo daga Riyadh, ya zo da littafai, zai zauna kusan sati 2 ko sati 3 kafin a fara aikin hajji, zai karantar da ɗalibai. Ko kana da buƙata?" In ka ce sai ce, "Zo mu je gashi." Nasirul Gifari profesa ne akan aƙida, baya buƙatar ko kwabo, kyauta za a ɗau littafin da za a karantar da kai a yaɗa ilimi. Abinda malaman sunna suke yi ke. Imamu Suyuti, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ba Masare ne, Balarabe, malami ne ƙwararre. Mahaifin shi ya rasu ya bar mishi dukiya da shi da mahaifiyar shi. Ma'ana Imamu Suyuti shi kaɗai baban shi ya haifa. Sai mahaifin shi ya rasu ya bar dukiya mai yawa, sai uwar ta ce to ta yafe wa Suyuɗi ya ci gadon dukiyar gaba ɗaya, tunda ta ga cewa harkar ilimi yake. Imamu Suyuti ya amfani da waɗannan kuɗin, bai taɓa sana'a ba har ya rayu har ya mutu. Wannan kuɗin gado su ya ci, ya tara littattafai da a zamanin shi a ƙasar Masar babu ishi, ya rubuce-rubuce da a zamanin shi a ƙasar Masar babu kamar shi. To sai ya ce, to gaskiya mun yi wa danginmu mutanen Masar abin da ya dace, bari mu fita duniya. Sai da ya kewaye dukkan ɓangaren duniya. In na ce sai da ya kewaye dukkan ɓangaren duniya, ba sai da ya shiga kowane gari ba. Ma'ana yadda ya shiga Afirka, haka ya shiga Asiya, haka ya shiga yankin ainihin wato Biladul Qauqas, wajejen Iraniyawa, Afghanistan, ko wanne yanki. Da ya zo nan Najeriya jama'a, sai da ya shiga Katsina, sai da ya shiga Kano, ya zauna ya karantar. Wannan na daga cikin dalilan da ya sa kaga tafsirin Jalalaini ya yadu, saboda ya zo ya zauna ya karantar da mutanen ƙasar littafin da shi ya rubuta. Abin da aka san malamai da shi kenan. So malamai in har sun samu kuɗi, ba a san su kuma da mayar da kansu masu kuɗi ba. Malamai suna neman kuɗi ne don su taimaki addini, iyaka kenan. Li'anna dhahaba ya'ti liyadhhab wal fidda ta'ti litanfadda. Di yadda ka tara az-zahab, zinare ko, wata ran zai ƙare. Di yadda ka tara al-fidda, azurfa ko, wata ran za ta watse. Abin da ya dace ka yi shine me? Ka yi ƙoƙari ka nemi lahira. To babba hanyar da malami zai nemi lahira ita ce hanyar hadisin Sahihi Muslim wanda al'imamu Abu Huraira ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya rasu, duk wasu ayyuka nashi gaba ɗaya sun yanke, sai dai ayyuka nau'i uku. Waladin salihin yad'u lahu, ɗa na gari wanda zai mishi addu'a, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfana da shi, aw sadaqatin jariyatin, ko sadaka mai gudana. Malami ya yi amfani da kuɗin shi ya yaɗa addinin Allah, ya wa ɗalibai ilimi, ya gina masallaci, ya gina makaranta. Wallahi nan ne kaɗai inda dukiyar malami ta albarka. Amma wallahi al'azim ba a san malaman farko da mutuwa suna tara dukiya ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama bai mutu ya tara dukiya ba. Annabi bai mutu ya bar dukiya ba. Abubakar ne Siddiq bai mutu ya bar dukiya ba. Me suka yi da dukiyar? Addinin Allah suka taimakawa. Wato ba ba su neme ta ba ne, ba ba su tara ta ba ne, amma sun ciyar da ita wajen addinin Allah. 'Yan dawakai ne da 'yan filaye da 'yan abubuwa ba su kai sun kawo ba. Abubakar ya zo rasuwa, sai ya kira 'yar shi Aisha, ya ce, don Allah ina roƙonku ku 'ya'yana, ina rasu ku yi min alfarma. Ta ce, baba menene? Ya ce, don Allah kar ku ci gado na, abin da na bari ku tattara ku je ku kai masallaci. Ta ce, baba abin da kake so kenan? Eh, an gama.
Da ya rasu, ta tara 'yan uwanta ta gaya mai, ta ce shi suka ce abin da babanmu yake so shi za a yi. Shine Aisha ta zo tana cewa ubana Abubakar ba shi ya ci riba da gwamnati ba, gwamnati ce ta ci riba da shi. Ya shekara 2 yana aikin gwamnati, ɗan abin da ya samu kuma ya ce gaba ɗaya a tattara a kai wa musulmi. Haka Aisha bata ci gadon komai daga wurin mahaifinta ba. Me yasa? Addini yawa aiki. Lokacin da Abubakar ya ji ayoyi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya ga ya tara dukiya ne yana son ta, sai kwaso dukiyar ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, ma za tarakta li ahlik? Iyalanka me ka bar musu? Sai ya ce, taraktu lahumullah wa rasuluhu, na bar musu Allah da manzon Allah. Saboda haka jama'a, ku kwantar da hankalinku, ɗaliban ilimi, kar ku bi wannan hayaniya da rudani da 'yan duniya suke bi. Ka je ka nemi dukiya ne wadda za ka gina lahira da ita. Lahira ita ce tabbatacciya. Ya ayyuhal lasu ko ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullaha. Kowa ya dubi me ka kulla dan gobe. Ma'ana gobe ita ce lahira, ma'ana gobe ita ce ranar mutuwarka. Al-Imam al-Baghawi yake cewa aradtu an ujaddida li amri al-ilmi dhikran, shine na nufi in sabunta ambaton al'amarin ilimi wanda na ga ya mutu. La'allahu yanshatu fihi raghibun mutanabbihun, mai yiwa wani mai kwaɗayi wanda yake faɗakakke ne mai basira zai nishaɗantu. Mai yiwa wani yana nan gefe guda yana ainihin da basira kuma yana da ainihin wato kwaɗayi kuma mai wayewa kai ne. Idan ya gana rubuta wannan littafin shi kenan sai zama an faɗakar da shi kenan, sai tashi sai ya ci gaba da harkar ilimi. Aw yanba'isu lahu waqifun mutathabbitun, ko kuma wanda ya tsaya wa ilimi, yana neman ilimin amma sai ya tsaya, yana tafiya yana nawa, yana tafiya yana jinkiri, mai yiwa shi kuma sai ya yunkura ya zabura. Abin da Bagawi yake nufi shine idan sunna ta mutu, idan addini ya mutu, idan ilimi ya mutu, malamai ku tashi ku yi rubutu, malamai ku tashi ku karantar, malamai ku tashi ku faɗakar. Mai yiwa wani yana nan yana da basira cikin waɗanda ake gani lalatattu ne. Idan ya ji ana wa'azi, in ya ji ana karantarwa, in ya ji ana rubutu, in ya ji ana faɗakarwa, shikenan sai ka ga ya tashi ya faɗaka, ya motsa, karsashi ya same shi. Kuma sai ka ga Allah ya mishi baiwa a cikin wannan aikin, sai ka ga Allah ya albarkace shi, shi ma ya taimaka wa addini. Ko kuma wani wanda almajiri ne, yana cikin harkar neman ilimi, amma saboda abin babu goyon baya, abin babu ɗaurin gindi, ba inda yake ganin ƙarfin gwiwa da karsashi, ya koma shi ma ya yi lakab, ya zama lakar jikin shi ta mutu. To in ya ji an zuba littattafai ana karantarwa, in ya ji ana wa'azi, in ya ji ana rubuta littattafai, in ya ji ana faɗakarwa, shikenan sai ka ga ya riga ya motsa, kamar yadda manja idan rana ko zafi ya fara ɗumama shi, sai ka ga a hankali a hankali ko sai ka ga shikenan ya tsinke. Don haka ku je ku bincike duk inda kuke, kowa ya yi ƙoƙarin sanya littafi ko da Arba'una Hadith ne, tafsiri ko da Alam Tara Kaifa ne, ko da yaran anguwarku ne ka tara su su uku kana karantar da su ƙawa'idi ko Ahlari ko Ishmawi. Kada dai ku bar al'amarin ilimi ya zama anguwanninku sun mutu. Idan haka ta faru jama'a, to ya zama shimfiɗa, ya zama share fage ga duk wani sharri in ya zo. Shi yasa ku duba ku gani, 'yan Shi'a ba sa karantar da mutane, sai kaɗe-kaɗe, sai waƙe-waƙe, sai abubuwa na wasanni. Saboda me? Saboda daidai lokacin da duk wata ɓata za ta zo, to kwakwalensu za su iya ɗauka. Ku je ku gani a Iran, ana sanya littattafai na Shi'a, ana zama ana tafsiri, ana sanya littattafai nasu na ainihin Alkafi na Kulaini da sauransu ana karantawa? Ba sa yi. Sai dai kullum za a fito zanga-zanga, za a ɗaga tutoci, za a cika tituna, za a tsine wa suwa ne, za a yabi suwa ne. An mai da addini ya zama haka. To duk mutanen da suka zama irin haka, to duk barnar da ta zo za su iya cikin sauƙi su bi ta. Amma duk mutanen da suka zama suna da ilimi, suna da wayewa, suna da basira, sun yi karatu cikin littafi, Duk abin da ya zo musu za su rinka cewa, to menene ma'anar wannan? Ina hasken da wannan yake da shi dangane da littafi? Yaya wannan abin ya dace ko bai dace ba? Ku duba da kyau ku gani. Lokacin da aka gina tunanin 'yan Shi'a akan an cire karatun littafi, da ana samun tataɓurza a cikin tafiyarsu a ƙasan nan. Amma lokacin da aka gama cire Riyadu Salihina da ake biya musu, Muwaɗɗa da ake karanta musu, Jundullahi da ake karanta musu, aka cire duk wani abu, aka zubo su a titi kawai, shikenan sai ya zama irin 'yan Shi'an da kake gani a da, masu ƙur'ani da zip a aljihu, masu yankakken wando, masu gemu. Da babu inda zaka ga ɗan Shi'a da shat, ba inda zaka ga ɗan Shi'a sai da gemu, sai da yankakken wando, sai da ƙur'ani, yana sallolin dare. Yanzu shikenan, dubi siffar da 'yan Shi'a suke da ita. Sun take wando, sun aske gemu, ba ruwansu da karatu, ba ruwansu da ibadoji. Shikenan, wannan shine matakin da ran da Dajjal ya bayyana, ran da duk wata ƙarya da wani shirme ya zo, cikin sauƙi kawai ana gaya musu sai su bi. Don haka mu Ahli Sunna ba mu yadda da wannan tsarin ba, na farko kenan. Na biyu, haka kuma mu 'yan Salafiya ba mu yadda a aje Ahli Sunna kawai cikin garuruka da jahilci ba, sai a ƙarshen wata ko wata 2 sai a ce za a kira wa'azi. Ba mu yadda ba. Wannan ma wata dama ce da za ta iya ba da damar wannan tazarar kwanaki 27 da suka zauna ba a karatuttuka, ba a ilmantar da su, matasa ba a sanya littattafai, shimfiɗa ce akan duk wata ɓata in ta zo za ta iya share su. Don haka malamai, ku ci gaba da wa'azin ƙasa, ku yi wa'azin mako, ku yi wa'azin jiha. To kafin wa'azin mako fa, ku zuba littattafai da safe kuna karantar da matasa, da rana, da la'asar, da daddare, da magariba, da asuba, ku yi ta karantar da mutane. To za ka ga cewa babu shirman da zai zo, ko kai malamin ka juyo ka kawo shirme, ba za su karɓa ba. Ya aka yi da ɗan Gungun a Izala? Akwai wanda ya fi ƙarfin Izala? Akwai wanda ya fi Izala mai ƙarfi ne fiye da ɗan Gungun? Babu. Akwai wanda yake wa'azi irin na Izala da ke girgiza mutane shekaru 30 da suka wuce irin ɗan Gungun? Babu. Yana dawowa ya karkace ya zama zindiki, sai 'yan Izala sai suka watse mishi. Me yasa? Saboda dama yana gina mutane ne, Allah ya ce, Annabi ya ce. Yau kuma sai zo ya kawo ra'ayin shi, yana kawo ra'ayin shi sai aka watsar da shi gefe guda. A Gombe, a garinsu ya wuce zai limanci, almajirin shi ne jawo rigar shi ya ce, "Jawo baya, arne." Ya jefar da shi gefe guda, suka ture shi. Jawo rigar shi ya jefar da shi, ce, "Ja baya, arne." Ina fata an gane, ina fata an gane. Saboda haka kai kuma da zaka karantar da mutane kenan, wannan tarihin yana faɗakar da kai, to ka tsaya akan gaskiya. Ka sani da cewa ba kai mutane ke bi ba, gaskiya suke bi. Ran da ka ƙita za su rabu da kai. Malam yake cewa sai ya zama wannan yaɗa sunan ilimi da raya ilimi da zan yi, zan faɗakar kenan, wanda ya kwanta, wanda yake kasala, wanda ya mutu ya tashi. Sai yake cewa fa'akunu kaman yas'a li iqadi sirajin, sai ya zama na zama kamar wanda yake ƙoƙarin kunna fitila ne, fi zulumatin mutbiqa, a cikin duhu, baƙin duhu dindim, fa yahtadi bihi mutahayyirun, wanda ya ruɗe yana fagamniyan neman hanya, idan ya ga hasken fitilar nan sai ya shiryu da hasken fitilar. Yanzu kuma Bagau yana nuna maka, idan aka ce maka duhu ya yi duhu, kai kuma ka je kana ƙoƙarin kunna fitila ko kenan dama hasken akwai shi. Kaga misalin da yake maka, dama hasken akwai, amma sai duhu ya zo. To mutumin da ya ƙoƙarin kunna fitila sai ya ga ga wani nan yana tambele akan hanya bai tsayu daidai ba, sai ka ga wannan na kan hanya ya tsayu daidai. A cikin wata nuska ta littafin Siyaru A'lamin Nubala, ko mustajbirun ko mustajirun, wato mustajirun, mutumin da yake tafiya akan hanya yana neman agaji, yana neman ainihin ɗauki, to sai ya zama a wannan halin hasken fitila da zai gani, to ya fita daga wannan ɗimuwa da neman agaji da yake yi, ya ainihin samu natsuwa kenan. Aw yaqa'u ala tariqi mustarshidun, ko kuma wanda yake neman ya shiryu, ya gano hanya, da can shi ya sauka daga hanya, To daga zaran ya ga an kunna hasken fitila, sai ya dawo kan hanyar. Kenan sai ya zama fala yukhibu min as-sa'i sa'yuhu, sai ya zama kenan wanda ya ƙoƙarin kunna fitilar shi kuma bai yi asara aikin shi ba. Jama'a, kun fahimci wannan misalin da ya buga? Ma'ana, yayin da ya ga ilimi ya ɓata, shine ya rubuta wannan littafi, domin wanda yake cikin harkar ilimi amma ya koma yana taƙalidanci, to ya dawo ijtihadi, ya dawo karatu da zai tsayu da kanshi. Wanda kuma tun farko bai shiga halin karatu ba, yana can yana fagamniya a cikin bata, to shi kuma sai a shiryar da shi, sai dawo cikin hayyacin shi. To a wannan lokaci sai zama Bagawi bai yi asara ba, bai yi wahalar banza ta rubuta littafi ba. Wala yadi'u hazzuhu, kuma rabon shi na lada ba zai yi asarar shi ba. Wallahu musta'an, ya ce Allah Maɗaukakin sarki shine abin neman taimako. Wa alaihi tukulan, ga Allah muke dogaro. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, Allah ya wadace ni kuma madalla da wakilcin Allah gare ni. Jama'a, kun ji ƙarshen wannan muƙaddima ta al-Imam al-Baghawi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan muƙaddima tana ɗauke da bayanai masu gamsarwa, bayanai waɗanda ke bayyana manufa da kuma jajircewa domin cimma ita manufa ɗin. A nan, kafin in tafi da nisa, ya kai da kake saurare na, ina son in yi wani tsokaci da wani abu da ake kira waiwaye adon tafiya. Idan ba ku manta ba, tun ranar farko da na fara tarihin Imam al-Baghawi, na yi ta muku isharori dangane da irin zamanin da Bagawi ya rayu a cikin shi. Ina so in sake waiwaye ɗan kaɗan, in duba mana nau'in zamanin da Bagawi ya rayu. Na farko dai, Bagawi ya rayu ne a tsakanin khilafa ta Abbasawa, Banul Abbas, wanda Abbasawa su kuwa sun ainihin mulki duniya ne tun mulkinsu na farko har sanda mulkinsu na ƙarshe ya fita daga hannunsu, daga shekarar hijira ta 132 zuwa shekarar hijira ta 656. Amma Bagawi ya ainihin wato rayu ne ko ya bayyana a duniya ne a lokacin kafa daularsu ta biyu ta su Abbasawa ɗin, wanda aka fi sani da Al'asrul Abbasi Athani, wanda wannan zamanin shi kuma ya fara daga hijira na da 232, ya kuma karkare ɗin a hijira na da 656. A daidai wannan lokaci gwamnatin Abbasawa ta samu kanta a cikin rigingimu da hayaniya ta cikin gida da waje, wadda ta samun juyin mulki da kashe sarakuna da ainihin umara, har ta kai inda aka kashe babban khalifansu a ainihin Baghdad. Menene ya faru? Sakamakon waɗannan rigingimu sai aka samu ƙasashe suka yi ta ɓangarewa, 'yan ƙananan ƙasashe a ƙarƙashin daular ainihin Banun Albas. Idan ba a manta ba, a ƙarshen rabi na farkon wannan ƙarni na biyar aka haifi ainihin Al'imamul Bagawi. Ina fata an gane. Kuma ya rasu a daidai sanda ƙarni na ainihin wato shida ya ainihin fara shiga. Kenan ga duk wanda ya ƙware game da sanin tarihi ya san cewa Al'imamul Bagawi ya yi zamani tare da manyan sarakuna ko kuma khulafa'u na zamanin Banil Abbas kamar guda huɗu kenan. Na farko, sarkin da Al'imamul Bagawi ya fara haɗa zamani da shi na Banul Abbas sunan shi Alƙa'imu bi Amrillah, wanda sarautar shi ta fara hijira na da 422, ta ƙarƙare a hijira na da 460 da ainihin shida. Sarki na biyu na Abbasawa shine Almuqtadi bi Amrillah, wanda shi kuma sarautar shi ta fara daga hijira na da 467, ta karkare hijira na da 287, wato ya shekara 10 kadai a cikin sarauta, ko shekara 20, afwan, ya shekara 20. Sarki na uku shine Almustazhir Billah, wanda sarautar shi ta fara daga shekara ta 487, ta karkare 512. Sai kuma Almustarshidu Billah, wanda ya fara sarauta hijira na da 512, Sarautar shi ta ƙare a hijira na da 529. Dukkan waɗannan bayanai, ɗan uwana da kake kallo na da saurare na, ka samu littafin Albidayatu wan Nihaya, wallafar al-Imam al-Hafiz Ibnu Kathirin Dimashqi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Ka fara karatu tun daga mujalladi na 12, shafi na 31, har zuwa mujalladi na 12 a shafi na 180 da ainihin biyu. Ka karanta littafin Tarihul Khulafa na al'imamu Suyuti, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, tun daga shafi na 417 har zuwa shafi na 431. To kun ga a wannan tsakani wanda al'imamul Bagawi ya rayu na daular khulafa'u, waɗanda khalifan musulunci tana zaune a Baghdad a lokacin, to ta yi fama da rigingimu manya-manya, waɗanda waɗannan rigingimun su ne suka ja ƙarshe har aka gama kifar da waɗannan dauloli na Abbasawa. Shikenan abubuwa kuma suka zo suka koma hannun 'yan Shi'a. Ɓangaren gabashin duniya, Iraq da Iran da Hijaz, wato ƙasar Saudi Arabia, Makka da Madina da makamantan waɗannan yankuna, 'yan Shi'a ne waɗanda aka fi sani da Banu Buwai. Banu Buwai su ne suka mallaki wannan ɓangare. A ɓangaren Masar da ƙasar Sham da ɓangaren ƙasashen ainihin wato Tunisia, Libya, Algeria, Mauritania da makamantansu, su Kairawan, su kuma 'yan Shi'a ne waɗanda suke Ubaidawa. Zan zo in kawo tarihinsu insha Allahu ta'ala. Shikenan sai wannan daula sai ta karkasu. Ɓangaren gabas gwamnati ce mai zaman kanta, ɓangaren yamma gwamnati ce mai zaman kanta. Daular Ubaidawa wadda ta ci Masar har ta kafa gari Alkahira, su suka kafa gari Alkahira. A da kafin su babu wani gari mai suna Alkahira. Su suka kafa gari Alkahira, suka je suka mallaki Sham, suka mallaki ƙasashe na ainihin wato Saudiya, Hijaz da sauransu. Su ne ake kira Fatimawa. Zan zo in kawo tarihinsu, ba su da alaƙa da Fatimatu Zahra ko kaɗan. Wannan tarihin sun kira kansu da Fatimawa ne, suna son su ce su jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sarkinsu na farko, kamar yadda zan kawo tarihin shi, ba Yahude ne, sunan shi Sa'id. Sai dai da ya shigo cikin al'umman musulmi sai ya ainihin yi da'awar cewa sunan shi Ubaidullahi, ya canza sunan shi. To kar kai mamakin kaji an ce sunan shi Sa'idu ka ce ayo ai musulmi ne. A'a, ba Yahude ne, Balarabe. Larabawa waɗanda ba musulmi ba suna da tarayyar sunaye da musulmi, kamar yadda yanzu in ka shiga wajen Kwai ko Zangon Kataf sai ka ji Ɗan Juma, sai ka ji Ɗan Asabe, sai ka ji Mamman, sai ka ji Talatu, sai ka ɗauka cewa musulmi ne. To haka su ma abin yake. Don haka asalin sunan shi Sa'idu, amma da ya zo ya bayyana sai ya ce sunan shi Ubaidullah. Shi ne ake kiran daular Banu Ubaid, shine da Hausa ka ji mun ce Ubaidawa. Ina fata an gane. Mulkinsu ya fara ne su Buwai Hawa tukuna. Bari in fara duban Buwai Hawa, waɗanda zan ba da ƙarfi ne game da gabashin duniya a cikin abubuwan da za su biyo baya, kuma zan waiwayo abubuwan yadda suka faru a yammacin duniya. Abin da ya sa zan ba da muhimmanci game da gabashin duniya, saboda Bagawi ɗan gabashin duniya ne, daga gabashin duniya ike, daga nan ne ya rubuto littafin. Gwamnatin Banu Buwai, wato gwamnatin Buhaiwawa, an gane, ta ainihin wato fara ne daga hijira na da 330 daidai. Kaga kenan a wannan tsakankanin ta fara kifar da wasu dauloli ko wasu gwamnatoci na wasu jihohi a cikin ainihin daular Banul Abbas kenan. Daga ƙarshe dai tafiya ta tafiya har sai gashi sun shigo cikin tsakiyar khilafa ta musulunci. To ashe dama akwai wani zindiki ɗan Shi'a mai suna Basasiri. Ku fara jin sunan shi, ku fara riƙe wannan tarihin, za mu zo za mu ji wata magana a kan shi kaɗan a cikin littafin nan.
Albasasiri, ku saurara ku fahimci tarihin, ya fi muhimmanci. Wannan Basasiri ɗan Shi'a ne, amma sai je sai ya shiga cikin daular Banul Abbas, wadda daula ce za a iya cewa tana wakiltar sunan Ahlus Sunna, duk da cewa daula ce wadda tana ɗauke da abubuwa na gargajiya da sauransu, kamar yadda gwamnatin Saddam Hussein wai da sunan gwamnatin Ahlus Sunna take. Don haka 'yan Shi'a da suka haɗu da kafiran Amerika suka kifar da ita, sai suke ga sun kifar da gwamnatin Ahlus Sunna. To, a jimillance sai a ce itin da Saddam ba ɗan Shi'a ba ne. To amma dubi shi kanshi Saddam, irin abubuwan da ya rinka yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Abin da muke so mu ce shine anan, idan kai Ahlus Sunna ne, kar ka je kai ta yin barna, waɗanda suke makiya Ahlus Sunna su fassara wannan barnar da sunan cewa ita ce sunna, kuma haka Ahlus Sunna suke. Takaici abin da ya faru kenan ga daular Banul Abbas da kuma dauloli na ainihin wato su Iraki na Saddam da sauransu daga baya-bayan nan. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. A shekara ta 334 daidai, me ya biyo baya? Sai ga 'yan Shi'a Buhaiwawa sun shigo cikin tsakiyar Bagadad. Sai suka samu yanayin suna tafiya suna ɗarɗar yaya, sai suka samu ga Basasiri har ya zama sarkin fada, kuma ɗan Shi'a ne, amma ya daɗe yana ɓoye kanshi a ƙarƙashin wannan daula. Yanzu ainihin suna shigowa, shikenan kawai sai ya buɗe musu hanya, ya zama shine babban waziri, ya zama shine kaza, ya zama shine kaza, ya zama shine kaza. Kafin a ce wani abu, sai ga cin amana ya bayyana ƙarara. Banu Buwai sun kamo khalifan musulmi, sun jefa shi a cikin wani kurkuku nasu ƙarami, sun kwakule mishi idanuwa. Bayan 'yan kwanaki kaɗan ya mutu, sai suka ɗauki gawar shi suka jefa ta ta windo, wanda bayan windon kuma teku ce. Shi kenan, ƙarshen shi ya zo kenan. Daga wannan lokaci 'yan Shi'a suka samu suka ainihin wato kafa khilafarsu, wadda wannan gwamnati tasu sai da ta zauna tun daga shekara ta 334 har zuwa shekara ta 447. Kaga gwamnatin ta shekara 100 da wani abu kenan, ina fata an gane. A inda aka samu daular Salajiƙa, Salajiƙawa su kuma suka zo suka kifar da su. Turkawa ne. Za mu zo mu tarihinsu a taƙaice insha Allahu ta'ala. A daidai wannan lokaci waɗannan 'yan Shi'a Buhaiwawa sun ainihin munana wa daula da musulmi da duk wanda suka samu ainihin a cikin wannan lokaci na mulki ƙwarai da gaske. Sun ainihin wato ci amanar al'umman musulmi, a inda suka zubo 'yan Shi'a suka shiga cikin garin Bagadad, suka rinka kwasar dukiyar mutane, suna shiga gidajen matan aure suna danne su, suna lalata da su, suna keta duk wata alfarma, babu wani abu wanda suka saurarawa. Daga wannan lokaci suka fara ƙarfi a cikin mulki. To ina son ka san daidai lokacin da suka fara ƙarfi ɗin nan a mulki ko daidai lokacin ne aka haifa Al'imamul Bagawi. Ina son ka gane wannan. Ka ji halin da gabashin duniya yake ciki. Ana nan sai kuma daular Salajiƙawa. Su kuma Salajiƙawa asalinsu ba Laraba ba ne, Turkawa ne, waɗanda galibinsu suna bin mazhabin Shafi'iyya da mazhabin Ahnaf. Kenan su kuma Ahlus Sunna suke. Suka zo ainihin suka kafa gwamnati, su kuma suka ci gaba da ainihin mulki. To al'amura sai suka ɗan fara sassauci kaɗan dangane da abin da ya shafi gabashin duniya. Bayan an shekara 100 ahli sunna suna cikin kunci da bala'i. Ina son ka gane wannan. Idan aka yi muku juyin mulki a cikin wata 3 kawai za a iya fata-fata da ku, balle an shekara 100 ana kanku. Ina son ku auna wannan. To mu saurara dangane da wannan abin da ya shafi wannan ɓangare na tarihi. To kun ga abin da nake cewa, duk mutumin da za ka yi tarihin shi ko ka tsaya ka dubi yaya zamanin shi yake dangane da alaƙa da siyasar zamanin, suwaye sarakunan, yaya irin dacewar da'awar shi ko rashin dacewar da'awar shi da masu mulkin, shi zai sa ka iya fahimta abubuwan da yake faɗi da baki ko abubuwan da yake rubutawa. Jama'a, kun fahimci wannan alaƙar?
Ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi kuma, ba ku manta ba, mun ce Al'imamul Bagawi ya rayu ne a lokacin da ana samun tsalli-tsalli na malaman Ahlus Sunna a duniya a lokacin, amma kuma waɗanda suka fi bayyana su ne malamai na Ash'ariyawa, ma'ana malaman da suke da wannan lalataccen tauhidi wanda ya kamata in tsaya a nan ɗan yi bayani. Su Ash'ariyawa mabiya Al'imamu Abul Hassan Al'ash'ari ne, wanda Abul Hassan Al'ash'ari Ahlus Sunna ne, mahaifin shi malami ne, sai ya rasu. Da ya rasu, irin abin da ke faruwa a duniyar Ahlus Sunna a yau sai ya same shi, shine Ahlus Sunna ya rasu, sauran 'yan uwa Ahlus Sunna kowa sai ce ba zai auri matar wannan Ahlus Sunna ba, wai dan abokin shi ne, dan ka a zarge shi, wai dan, wai dan, wai dan, wai dan. Haka duk Ahlus Sunna sai kowa ya koma ya sanya wannan baiwa Allah ido da ita da ɗanta. Sai shugaban Mu'tazilawa Abu Ali Aljubba'i sai ya aiko mata yana santa. Shikenan sai ta amsa, sai ta aure shi. Sai wannan yaro ɗan gidan Ahlus Sunna, sai tarbiyyar shi sai ta koma ƙarƙashin waɗancan mutane Mu'tazila waɗanda aƙidarsu da tunaninsu ba iri ɗaya ba ne da na uban shi. In baka fahimci Mu'tazila ba, 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsi ne waɗanda suna iya musun duk wani abu wanda ya tabbata a cikin addinin Musulunci. Kamar su ce sallah azhar ƙarya ne a ce raka'a huɗu. Kamar su ce mace tana haila, babu wani dalili da zai sa tana haila a ce wai ba za ta yi sallah ba. Za ta yi sallah saboda Ƙur'ani ya hana a sadu da ita ne kawai in tana haila, amma sallah za ta yi don Ƙur'ani bai hana ba, don su ba su yarda da hadisi ba, su yarda da fiqh ba. Ya zo ya aure ta, sai ya riƙe wannan yaro, sai ya tarbiyyar shi har yaro ya shekara 40 a hannun shi. Saboda haka shi ma sai ya tashi da wannan aƙida. Kwana ɗaya, kwana biyu, ran nan sai ya fara wa mijin uwar tashi wasu tambayoyi, sai ya kasa amsa mishi. To tun da shi ma ya karantu, to sai ga to in ya zama ƙwararren malami da ya riƙe ni shekaru 40 na yi ya kasa amsa min tambayoyi akan wannan aƙidar, to akwai matsala dangane da wannan aƙida. Sai tashi yana sallolin dare, yana karatun Ƙur'ani. In ya gama sallah sai ya ɗaga hannu sai ce, "Ya Allah, ka shiryar da ni, ka ɗora ni akan abin da yake shine daidai." Sai ya kwanta bacci. Da ya kwanta bacci sai ga Manzon Allah a bacci, sai ce wa Manzon Allah al'amura sun rikice mishi. Sai Manzon Allah ya nuna shi, sai ya ce mishi, "Alaika bi sunnati, ka riƙe sunnata." Sai ga Manzon Allah ya ɓace mishi. Sai tashi a firgice, ya yi sallah, ya yi addu'a, ya yi roƙon Allah, "Allah, ka shiryar da ni." Haka dai ana nan a cikin haka sai ya haɗu da wasu daga cikin ainihin malamai waɗanda su kuma za a iya cewa ba Mu'tazila ba ne, Ahlus Sunna ne, amma su ma kuma sunnar tasu har yanzu akwai ta'awili. Ga bayani: Mu'tazilawa suna inkarin duk wata siffa ta Allah da ta zo a cikin Alkur'ani, sai su ce sami'un bila sam, basirun bila basar. Allah sami'un ne, amma ka a ce yana ji, yana da siffar ji, yana, sai su ce sam Allah bai da wata siffa ko ƙwaya ɗaya. To sai haɗu da su waɗannan waɗanda su kuma aƙidarsu sun yadda da wasu siffofi, ba su yadda da wasu ba. Ma'ana za su iya yadda a ce Allah yana ji, yana gani, yana magana, Allah Maɗaukakin Sarki yana da ƙudura, yana da alhayatu, amma ba za su yadda a ce Allah zai zo a ranar alkiyama, Allah na sauka daga sama, Allah na da ƙafa, Allah na da hannu, Allah na da ido. Ko da ya zo a cikin Ƙur'ani, sai su ce a yi tawili. Karanta littafin Ibnu Abdulwahid, abin da inda Ibnu Ashir, a inda yake cewa ainihin wato idan aya ta zo maka tana siffanta Allah Maɗaukakin Sarki, fa'awwilhu, ka yi tawilin ayar, ramiyar tanzil, ka aje Ƙur'ani gefe guda, ka yi tawili kawai. Ƙur'ani ya ce maka Arrahmanu alal arshi stawa, fa'awwilhu, ka yi tawili, ramiyar tanzil, aji abin da Ƙur'ani yake cewa, kai dai ka yi tawili kawai. To kun ji, waɗannan su ne Ash'ariyawa. To shi wannan Abul Hassan, saboda ya yo karatu a can baya, da ya shigo cikin wannan aƙida sai ya haɓaka ta, sai ya wayi gari ana danganta ta zuwa gare shi, saboda cikakken sunan shi shine Ismail, Abul Hassan Ismail al-Ash'ari, jikan sahabi Abu Musa al-Ash'ari ne, ko kuma Tattaɓa kunnen jikan shi, tattaɓa kunnen jikan Abu Musa Al-Ash'ari. To shi yasa sai ake ce mishi Abul Hasan Ismailu Al-Ash'ari. To da ya zo yaɗa wannan aƙida, sai aka zo ana cewa Ash'ariyawa, Ash'ariyawa. Zaka ji malaman Najeriya waɗanda suke da wannan aƙidar, zaka ji suna cewa kansu su Ash'ariyawa ne, suna danganta kansu ne zuwa ga wannan aƙidar. Shi yasa zaka ji duk wanda ya ce shi Ash'ari ne, zaka ji ya ce bai yadda a ce Allah a sama yake ba, bai yadda a ce Allah na sauka ƙarshen dare ba. To amma me ya faru? Abul Hasan al-Ash'ari da tafiya ta tafiya, shi kuma sai ya sake ganin kai, wannan aƙidan ma akwai rikici a cikinta. Saboda me? Ya ce sai in karanta Ƙur'ani, ga Allah ya ce Arrahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaitu a saman al'arshi, amma kuma sai a ce a'a, in yi tawili in ce ba daidaituwa ya ba, mamayewa ya yi. Ya ce sai zuciyar shi bata kwanta ba. Yadullahi fauka aidihim, hannun Allah bisa ga hannunsu, sai a ce a kai ya ce hannun Allah, sai dai ya ce ƙarfin Allah. To me yasa ba za a ce hannun Allah ba? Sai ce a to ai halittu na da hannu, to in kuka ce Allah ma na da hannu, kun kwatanta Allah da halittu. Sai ce a to ai halittu ma na da ƙarfi, to in kuma na da na ce ƙarfin Allah, to ai nan ma na sake. Don haka tun farko in tsaya ga abin da Ƙur'ani ya ce mana. Sai sake komawa rikici irin na da, sai tashi ya sallah, ya addu'a, ya alwala, ya roƙi Allah, Allah ka shiryar da ni, Allah ka ɗora ni akan abin da yake daidai. Yanzu ya kai kusan shekaru 50 da wani abu. Ran nan sai sake mafarki, sai ga manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, al'amura sun rikice mu. Sai manzon Allah ya ce, alaika bi sunnati, ka riƙe sunnata. Shikenan. Can sai ya waye gari, sai Allah ya haɗa shi da almajiran almajiran Imamu Ahmad, suna yawo suna karantar da littafin Kitabu Sunna na al'imamu Ahmad, suna yawon karantarwa. Sai ya haɗu da su. Da ya haɗu da su, sai suka taimaka mai suka karantar da shi, sai ya ji zuciyar shi ta natsu. Sai suka ce mishi, ai duk wata aya da ta zo tana magana Allah, ana faɗinta yadda take ne, amma ba a kwatanta siffa Allah tun da Allah bai bayyana ba. Sai ya ce to ya gamsu da wannan aƙida. A yanzu ya kai shekaru kuma 60 da wani abu. Shine babban limami a garinsu, shine babban malami mai wa'azi. Sai ya shige gida tun daga ranar Juma'a da aka yi sallar Juma'a, ya ce a yi mishi uzuri, ba zai fito ba sai wata Juma'a, sai dai leƙo a yi azahar, la'asar, magariba, amma zaman karatu, ganawa da mutane, sai ya ce ya daina. Juma'a ta biyu haka, sai da ya kwana 40. Bayan kwana 40, wata Juma'a sai ya fito da littattafai uku a hannun shi. Al'ibanatu an Usulid Diyana shine littafi na farko, Alluma'ul Kabir da Alluma'ul Saghir. Ya fito ya ce jama'a, ya hau kan mimbari, wanda ya san ni, ni din ne, wanda kuma bai san ni ba, to ni ne Ismail Abul Hassan Al-Ash'ari. Na shekara 40 akan aƙidar mijin uwata Abu Ali Aljubba'i. Na zo na shekara 10 kaza a cikin aƙida kaza. Gaskiyar lamari, da kuka ji ni kwana 40 na daina motsi, na daina wa'azi, to na gano abin da nake a kai na tauhidin tawili da ayoyi da nake yi da tawilin hadisai, na gane aƙida ba daidai ba ce. Ya ce amma na tsufa, lokaci ya ƙure mini, kurakuran da na yo a baya ba zan iya gyara su da bakin nan na ba, shine na zauna kwana 40 na rubuto waɗannan littattafai. Sai miƙa wa al'ummar musulmi su. Al'ibanatu an Usulid Diyana, Alluma'ul Kabir walluma'us Saghir. Ku zo ku sai kasusuwan, ku sai littafin. Na karanta kusan gaba ɗayan wannan littafi, sai ɗan kaɗan da ya rage yau wajen shekaru 15 da suka wuce. Al'ibana sunan kasa ɗin kenan, Al'ibana. Yana nan a cikin makarantar nan tamu, muna da shi. Zaka ji sai da na kusan kwana 16 ina yin wannan tarihin. Kaset 16 ne, yau kusan shekaru 15 da suka gabata. Wannan bayanan sai suka tabbatar da Abul Hassan yanzu ya dawo aƙida ahli sunna. Amma fa ina faɗakar da duk wani ɗalibi, kasantuwar waccan gwagwarmaya da ya sha ko, to akwai inda yake har za ga a cikin littafin shi is not correct, akwai matsala. Saboda me? Abin da ka shekara 40 Ka zo ka sake shekara 5, 10 a cikin wani sabon ruɗani. Yanzu ka zo cikin shekara 2, 3 ka gane abin nan ba daidai ba ne. Shi yasa a cikin littafin nashi akwai abubuwan da za ga manyan malamai irin su Malam Hamad Al-Ansari, profesan hadisi da aƙida daga Jami'ar Islamiyya ta Madina, wanda shi wa littafin doguwar muƙaddima, irin su Malam Bishir Uyun da makamantansu, duk sai da suka yi tambihi game da cewa na'am, Ismail Abul Hassan al-Ash'ari ya dawo aƙida Ahlus Sunna, aƙidar salaf, amma kuma sai malamai ƙwararru sun karantar da littattafan sun fayyace wa ɗalibai, saboda waccan guba da ya daɗe a ciki. Ina fatan ku fahimta da kyau. Jama'a, kun ji masu aƙida Ash'ariyawa. To, da babu gwamma ba daɗi. Waɗannan Ash'ariyawa kun ji nasu matsalolin. Su in an faɗi cewa Allah na sama, sai su ce a'a, a ce Allah na ko'ina. Allah na da hannu, sai su ce a'a, ƙarfi. Allah na da ƙafa, sai su ce iko. Allah zai zo, sai su ce al'amarin Allah zai zo. To, a wurin mu da ke da aƙida Ahli Sunna salafiyuna, wannan aƙidar ba daidai bace, amma ba ma kafirta kowa akan haka. Sannan duk wanda ya samu kanshi a cikinta, in ba mai son zuciya ba ne, ba ma cewa ɗan bidi'a ne, sai a ce mishi kawai mai kuskure ne. To, wannan daula ta Salajikawa irin wannan aƙida take da ita. Kun ji dalilin da ya sa ne muku wannan dogon tarihi. Daular Salajikawa daula ce ta Ahlus Sunna, amma kuma tana ɗauke da ire-iren waɗannan aƙidojin na ash'ariyanci. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kaga dai Ahlus Sunna aƙalla sun ɗan farfaɗo ko? To, wannan shine farkon yadda aka rinka tafiya har aka samu daula ta Zankawa. Zan zo yi muku tarihinta. Daular Zankawa ita kuma, tsarki ya tabbata ga Allah, sai ta zama ta ɗibo manyan malaman ahalus sunna waɗanda suka ƙware da ilimin sunna, sai ta tasa su a gaba. To, don haka sai suka bayyana haƙiƙanin aƙida ingantacciya. Su Zankawa su suka fara kafa makarantar Darul Hadisi a duniya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kun ga wannan tarihin yana nan cikin littafin nan, Addarisu fi Tarihil Madaris. Wannan littafin yana ɗauke da tarihin makarantu ne da aka kafa, annizamiyya, Darul Qur'an wal Hadith, Darul Hadith al-Ashrafiyya, Darul Hadith al-kaza, duk wata makaranta da aka kafa ta ta 'yan Salafiya ko ta 'yan Malikiya ko 'yan Hanafiya ko Shafi'iyya. Ka nemi wannan littafi. Malamin da ya rubuta shi ya rasu a cikin shekara ta 927. Ma'ana, malamin da ya rubuta wannan littafin a yau kusan shekarar shi 500 da wasu abubuwa da rasuwa. Addarisu fi Tarihil Madaris. Ina son ka ɗauko karatu tun daga shafi na 99, za ka ga Darul Hadith Annuriya. Ina fata an gane, wadda Al'imamu Nuruddin Muhammad ya gina ta ainihin a Dimashq. Gashi ya ce wa huwa awwalu man bana daran lil hadith, shine farkon wanda ya fara gina Darul Hadith a duniya. Samuwar wannan Darul Hadith a duniya, to sai abubuwa sai suka fara gyaruwa kuma, sai abubuwa sai suka fara gyaruwa har zuwa lokacin da za mu zo mu tarihi kuma su Ibnu Taimiyya suka zo suka bayyana a duniya, suka ainihin yada al'amarin ilimi, sai aka sake rayo da ilimin malaman farko. Haka bayan sun tafi kuma abubuwa suka zo suka sake tarwatsewa, suka warwatsu a wasu garuruka. Haka haka al'amarin ake. Ku duba da kyau, kafin su Ɗan Fodiyo abubuwa sun kwanta dama, su Ɗan Fodiyo suka zo suka gyaro su. Bayan su Ɗan Fodiyo abubuwa suka sake kwanta dama, su Abubakar Gumi yanzu suka zo suka sake tado su. To shine muke cewa a riƙe wuta a kai, kar ku sassauta Ahlus Sunna, kar ku sake a yaudare ku da duniya, kar ku sake neman mukami, kar ku sake Ahlus Sunna. Matasa, kar ku ja da baya, ku yi ilimi, ku yi karatu, ku tara littafai, ku manta da duk wani abu da yake ruɗarku. Arziki da wadata da ɗaukaka da suna na Allah ne, amma ka sa wa ranka cewa ka jajircewa addini za ka ɗaukaka shi, kuma addinin na sunna, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na sahabbai, na aƙida mai kyau. Ina fatan mun gane.
Don haka duk wanda ke bibiyar wannan karatu nawa yake saurare, to ga wani sharhi wanda wani profesanmu, malaminmu daga Jami'ar Islamiyya da ke Madina, Allahu Akbar, Profesa Muhammad a Matar Az-Zahrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan malami malamin hadisi ne. Wannan littafi da ke hannuna